Komai wanda ya ara mana dama da rayuwa da lafiya har muka ga wannan lokaci bayan hutun tsawon lokaci da muka tafi daga wannan fili namu mai albarka, daga wannan kafa ta Isha FM, inda muke haɗuwa duk ƙarshen duk yammacin mako na Litinin, bayan mun gabatar da ibada ta azumin watan Ramadan da kuma sallah ƙarama. Muna fatan dukkan abin da muka yi na ayyukan ibada Allah ya karɓa mana, kurakuranmu Allah ya yafe mana, waɗanda muka rasa cikin al'ummar musulmi Allah ya ji kansu da rahama, marasa lafiya Allah ya ba su lafiya ya tashi kafaɗinsu, fama da ake da tashin tashina a nan da can ga al'ummar musulmi Allah Maɗaukakin sarki ya sauƙaƙa mana, Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu lafiya ya ba mu zama lafiya. ‘Yan uwanmu waɗanda suke ƙasar Falasɗinu waɗanda ake zalunta ake kashewa ba dare ba rana, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙwace su, Allah Maɗaukakin sarki ya ba su nasara akan maƙiyansu, Allah ya ɗaukaki musulunci da musulmi a duk inda suke, ya kuma ƙasƙantar da kafirci da kafirai a duk inda suke. To Malam Muhammad, kamar yadda na ji ka faɗa a cikin sanarwa, alhamdulillah wannan tsari ya yi kyau, kuma ni ma na zo mana da sabon tsari. Duba zuwa ga cewa ita wannan kafa ko tasha ta Isha FM daman takenta shine hujjarka ta ƙwace ka. To daman shi addini kamar yadda muka sani ɗan hujja ne da dalili. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala sau da dama yakan ce a kawo hujja. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Ku zo da hujjojinku inda gaske kuke. Da haka shi mai gaskiya ana gane shi ne ta hanyar hujjojinsa. Kamar yadda shi kuma maƙaryaci ana gane shi ne ta hanyar rashin hujja. To muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya mana gaman katari. Da haka ni ma yanzu wannan rana ta wata Monday bibbiyu ko Litinin bibbiyu a mako, ma'ana kaga sau biyu kenan a wata, to na mai da ita ta zama rana ta karatu, ni ma littafi zan sa. Littafin kuma da zan
Masha Allah, jazakallahu bil janna.
Kuma littafin da zan sa ko shirin nawa takensa da sunansa shine Qul hatu burhanakum. Ma'ana ko In kuntum sadiqin, kowa ya zo da hujjarsa, kowa ya zo da dalilinsa.
Kuntum sadiqin.
Mun faɗa cewa addinin musulunci addini ne na ilimi, addini ne na karatu. Domin wahayin farko da aka fara yi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam shine wahayin kayi karatu, iqra. Shi yasa duk malaman duniya sun yarda da cewa shi addinin musulunci addini ne na karatu. Kuma matuƙar musulmi za su yi karatu to za su zauna cikin haske da kuma cikin basira, kuma za su gano gaskiya. Amma matuƙar musulmi za su zama ba sa karatu, to ko shakka babu na farko za su zama a baya, sannan na biyu za su zamo jahilai, za su rinƙa bautawa Allah kawai da zato da kuma tatsuniyoyi. To da haka shi addini ɗan karatu ne kuma ɗan hujja ne. To da haka na zaɓi zan karantar da mu insha Allahu littattafai guda biyu. Manufar haka shine dan a san kowanne kuma a san tafarkin kowanne daga cikin ma'abuta littattafan guda biyu. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki a Ƙur'ani yakan faɗi addinin musulunci kuma a lokaci guda ya faɗi kishiyarsa, ya faɗi kafirci, ya faɗi yahudanci, ya faɗi nasaranci, ya faɗi ma har munafurci. Kuma Ubangiji ya dunkule ya ce wa kazalika nufassilul ayati wa litastabina sabilul mujrimin. Saboda haka ne muke bayyana ayoyi dalla-dalla dan tafarkin maɓarnata ya fito fili a san su kuma a gane su. Sannan a lokaci guda kuma Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce liyahlika man halaka an bayyina wa Yahya man hayya an bayyina. Muna yin haka ne don wanda zai shirya ya shirya da hujja, wanda kuma zai ɓata ya zama ya ɓata da hujja. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce rusulan mubashirin wa munzirin li alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da rusul wa kana Allahu azizan hakima. Allah ya aiko annabawa su yi albishir su yi gargaɗi domin kada mutane su samu ta cewa ko su samu wata hujja da za su faɗa wa Allah subhanahu wata'ala a ranar lahira wacce ta ba su dama ta su zamo a cikin duhu ko su zama cikin ɓata. Kamar yadda a wata ayar Allah Maɗaukakin sarki ce ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum ala fatratin min ar-rusuli an taqulu ma ja'ana min bashirin wala nadhir.
Faqad ja'akum bashirun wa nadhir wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah madaukakin sarki ya ce ya kuma abuta littafi, yana magana da Yahuda da Nasara har ma da Musulmi. Domin dukkaninmu Ahlul kitabi ne, domin kalmar Ahlul kitabi ana nufin duk wata al'umma da Allah ya saukar mata da littafi kuma ya aiko mata da manzo, tare da cewa Yahudawa sun fi shahara da wannan suna, amma ba nasu ne su kaɗai ba. Sai Allah ya ce qad ja'akum rasuluna, haƙiƙa ga manzanmu nan ya zo muku, yubayyinu lakum, yana muku bayani, ala fatratin min rusuli, bisa ga yankewar manzanni, ma'ana bayan manzanni sun yanke, to shi kuma gashi an turo shi ya biyo baya dan ya matashiya, dan ya tunatarwa. Sai Allah madaukakin sarki ya ce an taqulu ma ja'ana min bashirin wala nadhir, dan kada ku zo ku ce ai mai gargaɗi da mai albishir bai zo muku ba. Sai Allah ya ce faqad ja'akum bashirun wa nadhir, to kuma haƙiƙa mai albishir da mai gargaɗi ya zo muku, wallahu ala kulli shay'in qadir, kuma Allah mai iko ne a bisa dukkan komai. To da haka dai ya ƴan uwa masu albarka, Allah shine shaida, manufar mu a wannan darasi da za mu kafa shine bayanin hujjoji da dalilai dan a fitar da mutane daga cikin duhu da kuma ruɗu, dan mutane su zama suna bautawa Allah bisa ga dalili da hujja, kuma su san komai ala basira. To da haka kamar yadda na san lokacin namu baya ƙasa da awa 1.5, to da haka zan ɗauki damar in karantar da mu littattafai guda biyu insha Allahu. A kowane lokaci za mu karanta littafi na farko cikin minti 30, mu juya mu karanta littafi na biyu shi ma cikin minti 30, sannan kuma mu bar minti 30 ga masu tambaya da kuma sauran bayanai da za su rinƙa biyo baya. Waɗannan littattafai da zan karantar, zan so a ce ga waɗanda suke da sha'awa wanda za su bibiye mu, to kowa ya mallaki littafin ta yadda idan an fara karatu za ka buɗe shi a gabanka, kana ganin ana jawo baƙin ana fassarawa daki-daki, ta yadda inda gaske gaskiya kake so, kuma in ka tashi yin tambaya za ka yi tambaya akan abin da aka yi karatu a kai, kada a yi tambaya akan abin da yake wajen karatu. Wannan sai ya fi taimakawa wajen fa'idar ta isu, kuma sai ya fi taimakawa a fahimci gaskiyar in dai gaskiyar ake so. Da haka waɗannan littattafai guda biyu da zan karantar da mu insha Allah, littafi na farko shine littafin Ibn Abdul Hadi mai suna Al-Uqudud Durriya fi Manaqib Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah. Uqudud Durriya fi Manaqib Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah. Al-Uqud ad-Durriya, da haka ga littafin ina ɗagawa, Al-Uqud ad-Durriya fi Manaqib Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah. To wannan shine littafi na farko, wanda da yawa daga cikin waɗanda suke zagin Ahlus sunna, musamman zagin Ibn Taymiyyah, sukan kafa hujja da cewa wannan littafi kaza kaza, su ce akwai kaza a ciki, duk da ba sa kawowa su buɗe shafi su karanta a gani, amma sai su ce ai akwai, ai akwai, ai akwai. To in Allah yadda karatu shine zai tabbatar mana da wannan abubuwa da ake cewa akwai, shin akwai ɗin ko babu? Da haka Ubangiji ya ce qul fa'atu bit tawrati fatluha in kuntum sadiqin, a zo da attaura a karanta inda gaske ne. Littafi na biyu insha Allahu da zan karantar da mu shine littafin Jawahirul Ma'ani na Sheikh Muhammadul Bakari, wanda kuma littafi ne sananne, shi ma ba ɓoyayye ba ne. Da haka ina fatan al'umma waɗanda suke bibiya kuma suke so su fahimta su gane tsakani da Allah, to za su bi mu cikin wannan darussa guda biyu, za su bi mu cikin waɗannan karatuttuka guda biyu. Da haka saboda ba mu riga mun sanar da mutane ba, a yau ba za mu shiga cikin karatu kai tsaye ba. Za mu ba da dama wanda na san kai ma za ka ci gaba da sanarwa mako biyu masu zuwa idan Allah ya nuna mana su ne ranakun da za a fara karatu kai tsaye, kamar yadda na faɗa minti 30 daga kowane littafi, baƙi da baƙi, daki daki, mataki mataki insha Allah. To amma duk da haka a yau don in yi mana shimfiɗa a gurguje, zan karantar da mu ko zan faɗi tarihi takaitacce na shi Ibn Abdulhadi, wanda shi ya rubuta littafin Al-Uqudud Durriya fi Manaqib Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah. Ma'ana Al-Uqud ad-Durriya, curi curi na diamond, na lu'ulu'i, wanda yake bayani akan darajoji na Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah. Kalmar manaqib jam'i ne na manqaba. Manqaba ana nufin daraja.
Kamar yadda akwai kishiyarta kuma maslaba, wanda ita kuma jam'inta shine masalib, kamar yadda manqaba jam'inta shine manaqib. Maslaba shine abubuwa na sharri da gazawa da kasawa, manqaba abubuwa na daraja da martaba da fifiko. To duk ɗan adam baka rasa shi da alkhairai kuma baka rasa shi da sharri, kamar yadda malamai suka faɗa. To amma ana gane mutumin kirki ne ta hanyar alherinsa ya fi sharrinsa yawa. Cewa wani mutumin kirki ne baya nuna cewa bayi da kurakurai, in dai ba annabi ba ne. To amma ta ya aka ya zama mutumin kirki? Saboda alkhairinsa ya fi sharrinsa yawa. Cewa wani mutumin banza ne baya nuna bayi da alkhairi, domin shedan shine ƙarshen mafi sharrin halitta a duniya, amma tare da haka shedan yana da alkhairansa. To amma malamai suka ce me yasa aka ce da mutumin banza mutumin banza, ko masharranci aka ce da shi masharranci? Saboda sharrin ne ya rinjaye alkhairin. Daman ka'idar shine idan sharri ya rinjaye alkhairi to sai a sa mutum cikin sahun mutanen banza, in kuma alkhairi ya rinjaye sharri to sai a sa mutum cikin mutanen kirki. Da haka mutumin kirki ba a nufin bayi da kurakurai ko bayi da sharri, kamar yadda kuma mutumin banza ba a nufin cewa bayi da alkhairai, sai dai wancan alkhairin ya fi yawa, wannan kuma sharrin shine ya fi yawa. To da haka dai wannan shine ma'anar manaqib, jam'i manqaba, kishiyarsa masalib jam'u maslaba. To kalmar uqud kamar yadda mun faɗa jam'i ne na aqad. Aqad shine kulli ko uquda, kulli. To da haka uqud ana nufin kulle-kulle ko curi-curi, guda-guda, gudaji-gudaji. Addurriya na diamond, kalmar durra ana nufin diamond, an gane ko? Abin da Bahaushe yake dutse ne mai tsada mai daraja wanda Bahaushe yake ce da shi lu'lu'i, wanda asalinsa daga kalmar dai Larabci ne. Da durra ɗin da lu'lu'a ɗin dukkaninsu Larabci ne. To da haka ana nufin gudaji-gudaji na diamond ko na wani dutse mai daraja mai kima wanda za a rinka tsamo maka cikin darajoji na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah Ahmad Ibn Abdul Halim, Allah ya ji kansa da rahama. To shi mawallafin littafin shi nake so yau in mana bayani a kansa a matsayin matashiya kafin Allah madaukakin sarki ya kai mu mako mai zuwa inda za mu ɗora. Ibn Abdul Hadi shine Muhammad Ibn Abdul Hadi, wanda cikakken sunansa shine Shamsuddin Abu Abdullahi Muhammad Ibn Ahmad Ibn Abdul Hadi Al-Maqdisi Al-Hanbali. Mutumin Maqdis ne, ma'ana Baghdad, ma'ana Palestine. Al-Maqdisi nisbatun ila Baitul Maqdis. To sannan Al-Hanbali dan mazhabar Imam Ahmad ne Ibn Hanbal, Allah ya ji kansa da rahama. An haifi Ibn Abdul Hadi hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 704. Sannan Ibn Abdul Hadi ya rasu hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 740 daidai. Da haka Ibn Abdul Hadi a rayuwarsa ya rayu ne shekara 40 cif cif a duniya. Wasu ma suka ce bai cika shekara 40 cif ɗin ba ya rasu. Da haka bai yi tsawon rai ba sosai. Wannan kaɗai ya isa ya nuna maka darajarsa tare da ƙananan shekarunsa, amma ya yi rubuce-rubuce kamar yadda zamu ji malamai sun ce ya rubuta littafi a rayuwarsa sama da littafi 70, kuma kwata-kwata bai kai shekara 40 ba ya bar duniya. An fi saninsa da sunan Muhammad ibn Abdulhadi al-Maqdisi. Masanin fiqhu ne kuma masanin hadisi ne, sannan gwani ne ta fuskar sanin girama ta Larabci, shine nahawu, nahawun Larabci. Da haka sukan ce da shi nahawiyun, gwani ne shi ta fuskar sanin nahawun Larabci. Ga kaɗan daga cikin abin da aka faɗa game da rayuwar Ibn Abdulhadi. An haife shi kamar yadda na faɗa a Dimashqa, Dimashqa kai Siriya kenan, a shekara ta 704 ta hijira. Ya rasu a shekara ta 744 shi ma hijira. Yana daga cikin almajiran Ibn Taymiyyah. Ya ƙware a cikin ilmummuka da yawa. Bari a fi ulumin hadisi wa ilmin rijali wan nahwi wal lugha. Ya ƙware a cikin ilimin hadisi da ilimin sanin mazajen hadisi, matani kenan, rijalul matani, a rijalul sanadi. Sannan kuma wan nahwi, ya ƙware wajen sanin grama, nahawul Larabci, wal lugha kuma ya ƙware wajen sanin shi kansa yaren Larabci ɗin. Wa darasa fil madrasati as-sadariyya, Yayi karatu a makaranta wacce ake kira da Madrasa As-Sadariya wa Diya'iyya, da makarantar da ake kiranta da suna Al-Madrasa Diya'iyya wal Umariyya, da kuma makarantar da ake kira da suna Al-Madrasa Al-Umriyya wa ghairihim, da ma wasunsu. Kaɗan daga cikin malaman Ibn Abdul Hadi, aka ce akhadha al-ilma an adadin kabirin min al-ulama, yayi karatu a wajen malamai da yawa. Yana daga cikin abin da ake gane ƙwarewar malami ya zama malamansa suna da yawa. To wannan ya nuna ya samu gogayya, sannan kuma ya samu ƙwarewa daga hannun malamai daban-daban da tarbiyya mabambanciya wajen ilimi. Minhum, daga cikin malaman da Ibn Abdul Hadi ya karatu a wajensu akwai Ibn Taymiyyah, akwai Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah Ahmad ibn Abdul Halim ibn Abdul Salam, wa Jamaluddin Al-Mizzi, yayi karatu a wajen Jamaluddin Al-Mizzi, wal Qadi Taqiyuddin Sulaiman, yayi karatu a wajen Al-Qadi Taqiyuddin Sulaiman, wa Zahabi, kuma yayi karatu a wajen Shamsuddin Az-Zahabi, wa Ibn Muslim, yayi karatu a wajen Ibn Muslim, wa Abubakar ibn Abdidda'im, sannan yayi karatu a wajen Abubakar ibn Abdidda'im. Waɗannan dukkanin su manya-manyan malamai ne waɗanda suka rayu a ƙarni na 7 zuwa na 8. Wa Zainab binti Al-Kamal, da kuma Zainab binti Kamal, ma'ana cikin malamansa har akwai mata. Wa Ibn Qayyim al-Jawziyya, kuma yayi karatu a wajen Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, wa akharun, da kuma wasu ma daban. Da haka waɗannan kaɗan daga cikin malaman Ibn Abdul Hadi kenan. Wallafe-wallafen da Ibn Abdul Hadi yayi, lahu musannafatun kathira. Ibn Abdul Hadi yayi wallafe-wallafe masu tarin yawa fi mukhtalafil ulumi, cikin ilimin muka mabambanta, kat tauhid, kamar ilimin tauhidi kadaita Allah, wal fiqhi, kamar ilimin fiqhu, wal lugha, kamar ilimin lugha, wal hadith, kamar ilimin hadisi, wat tafsir, kamar ilimin tafsirin alqur'ani, wat tarikh, da kuma ilimin tarihi. Wa huwa to sannan wahiya tazidu ala 70 ala 70. Wallafe wallafan da yayi da littattafan da ya rubuta sun fi littafi 70. Wa kathirun min mu'allafatihi lam yukammilha, da yawa daga cikin littattafansa bai gama su ba da ya fara rubutawa. Limautihil mubakkir, saboda mutuwar da yayi da ƙarancin shekaru, kwata-kwata shekara 40 ko ƙasa da haka da kaɗan ya rasu. Qabla al-arba'ina, wasu malaman sun ce bai cika shekara 40 ba ma a rayuwarsa ya mutu. Minha, daga cikin littattafan da ya rubuta wanda bai gama ba, ƙarasa masa aka yi, ko kuma cikin littattafan nasa da ya rubuta guda 70 ɗin, na farko akwai Al'uqudud Durriya, wannan littafin da yake gabanmu wanda za mu karantar insha Allah, mai suna Al'uqudu Ad-Durriya min manaqib Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah, ko ka ce min manaqib Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah an karanta da haka, ko kuma fi manaqib Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah. Ma'ana littafi ne da kawai ya rubuta shi dangane da faɗar abubuwan alkhairi da ya sani tattare da malaminsa, kuma ya rubuta wannan abubuwan ne bayan malamin ya rasu. Da haka ba wai irin wasa wannan bace ta neman shiga da yawa malaminsa a gaban malamin lokacin malamin yana nan, a'a, abu ne wanda ya faru bayan rasuwar malamin. Sannan abin da za mu sani cewa duk abin da za a samu kila in akwai na kuskure cikin wannan, to fa ba za a jingina shi ga Ibn Taymiyyah ba, saboda Ibn Taymiyyah ba shi yayi ba, abu ne wanda aka yi bayansa. In na daidai ne wannan dace ne daga Allah, in na kuskure ne Ibn Taymiyyah ba za ka jingina masa ba da wannan dai. Kamar yadda muka sani a tarihi, Annabi Isa alaihi salatu wassalam bayan ya bar duniya an yi masa abubuwan da shi kansa bai yarda da su ba, kuma Allah ya hakaito maganarsa da ya faɗa wacce take nuna barranta. Allah yana gaya mana a cikin Suratul Ma'ida, a ranar lahira Allah zai tutsiye nasara waɗanda suka bautawa Annabi Isa da shi Annabi Isa ɗin. Allah zai ce, a anta qulta lin-nasi ittakhiduni wa ummiya ilahaini min dunillah, kai kace da mutane ku riƙe ni da ni da mahaifiyata a matsayin iyayen giji guda biyu koma bayan Allah? Ƙala, sai Annabi Isa ya ce da Allah subhanahu wata'ala, subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq. Tsarki ya tabbata gare ka ya Ubangiji, ba zai yi in faɗa abin da na san ba gaskiya ba ne ba. Ma'ana in ce wani ya bauta mun ba kai ba, ya bauta wa mahaifiyata ba kai ba, wannan ba zai yi ni in faɗi haka ba.
Sai ya ce in kuntu qultuhu faqad alimta, in kuma na faɗa Allah ai ka sani. Ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsi, ka san abin da ke cikin raina, ni ban san abin da ke cikin ranka ba. Innaka anta allamul ghuyub, domin lallai kai ne masanin gaibu. Da haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya kawo wannan ne dan ya wanke Annabi Isa. Da haka Annabi Isa zai ce ma qultu lahum illa ma amartani bihi, ni ban gaya musu ba sai abin da ka umarce ni da shi. Ani ibudullaha rabbi wa rabbakum, ku bauta wa Allah Ubangiji na Ubangijinku. Wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim, kuma akan haka na tsayu na kula da su zamana a cikin su. Falamma tawaffaitani kunta anta raqiba alaihim, bayan ka ɗauke ni kuma kai ka ci gaba da kula da su. Da haka kaga abin da ya faru bayan sa shi ba abin a kama ba ne da shi. To wannan ka'ida ce ba wai sai ga Annabi Isa ba, ko ma ga wane ne. Idan mutum ya mutu sai aka yi masa wani abu mara kyau, to abin da ake dubawa don a yi masa adalci shine shin a maganganunsa da rubuce-rubucensa da ayyukansa lokacin da yana raye shi ya yadda da wannan abin yayi? Idan ba haka ba ne, a'a wasu ne suka yi masa alhalin shi ba akan haka ya rayu ba, to wannan shi ba za a zarge shi da wannan ba. Shine ma'anar faɗin Allah wala taziru waziratu wizra ukhra, wata rai ba ta ɗaukar laifin wata. To da haka dai shi Ibn Abdul Hadi farkon cikin littattafansa da ake lissafawa waɗanda suka fi fice shine akwai wannan littafin da yayi dangane da bayanin darajojin malaminsa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Littafi na biyu akwai As-Sarimul Munki fi Radd ala Subki, shi ma littafi ne daga cikin littattafan Ibn Abdul Hadi. Littafi na uku akwai Al-Muharrar fil Ahkam, shi ma littafi ne na Ibn Abdul Hadi. Littafi na huɗu akwai Istima'ud Damirain, shi ma littafi ne na Ibn Abdul Hadi cikin 70 ɗin da ya wallafa ko sama da haka. To sannan akwai littafi mai sunan Al-Ahadithu Dhi'af fi Minhajis Sunnah, hadisai raunana a cikin littafin Minhajus Sunnan Nabawiyya. Minhajus Sunnan Nabawiyya shi littafi ne na Ibn Taymiyyah, wanda shi kuma yayi ne yana mai raddi zuwa ga wani ɗan Shi'a wanda shi kuma yayi littafi mai suna Minhajul Karama. To da haka Ibn Taymiyyah shi kuma sai yayi littafi mai suna Minhajus Sunna Annabawiyya. To shi Ibn Abdul Hadi kaga ɗalibin Ibn Taymiyyah ne, yadda zaka gane shi tafarkin sunna ba tafarki ba ne na makauniyar biyayya, tafarki ne na bin hujja ba na bin mutum ba. Annabi shi kaɗai muke rufe ido mu bi shi a makance, domin shi Allah ya ce wa in tuti'uhu tahtadu, in kun bi shi za ku shirya. Shi kaɗai ne yake da haƙƙin a yi masa adda al-mutlaqa, biyayya sake ba ƙaidi. Amma duk wani ba annabi ba, ko daga kan sayyidina Abubakar ne zuwa ƙasa, to a tsari na addinin musulunci hujjar su ake bi ba karan kansu ba. Da haka Ibn Abdulhadi duk da yana son Ibn Taymiyyah, za mu ji a cikin littafinsa abubuwan da ya ta faɗa na darajojin Ibn Taymiyyah, amma hakan bai hana ba inda Ibn Taymiyyah ya kawo hadisai raunana a cikin littafinsa, Ibn Abdulhadi zai faɗa hadisi kaza da malaminmu ya kafa hujja da shi bai inganta ba, saboda wannan ita ce tarbiyyar da shi malamin ya yi masa. To da haka wannan zai sa ka gane cewa ita gaskiya ita ce ababbi, amma ba wai mutane ba. Shi ɗan adam kowaye shi in ba annabi ba ne yana iya kuskure, amma ita kuma gaskiya tana nan a mahallinta na gaskiya. Shi yasa Shehu Abdullahi Gwandu yana faɗa cikin littafin Husnul Rasin ya ce wala yuta'u alimun fi batilin wal haqqu maqbulun walau min jahilin. Ba abun malami cikin barna, amma ita gaskiya a karɓa ce koda daga bakin jahili ta fito. To wannan shine tafarkin da gaskiya, kuma shine tafarkin sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. To sannan cikin littattafan da Ibn Abdul Hadi yayi akwai littafi mai suna Al-Ahkamul Kabir. Sannan akwai wani littafin shi ma mai suna Ikhtiyaru Sheikh Islam Ibn Taymiyyah, ma'ana fatawoyi da Ibn Taymiyyah ya rinjayar a masail fiqhiyya da aka yi faffaɗe su gasu gasu. Littafi na gaba akwai littafi mai suna Al-A'lam fi dhikri mashayikh al-umma al-a'lam ashabil kutubi as-sitta ko as-sitti, ma'ana manya-manyan mutane na al'umma, jagorori ma'abuta littattafan nan guda shida: Bukhari, Muslim, Abu Dauda, Nasa'i, Tirmidhi, Ibn Majah. To yayi littafi akan waɗannan malamai. Littafi na gaba akwai littafinsa mai suna Al'amru bil Ma'ruf wan Nahyu anil Munkar. Sannan littafi na gaba akwai littafi mai suna Tahqiqul Hamzi wal Ibdal fil Qira'at. To sannan littafi na gaba akwai Tarajumul Huffaz.
Wannan su ne kaɗan daga cikin littattafai 70 da Ibn Abdulhadi ya rubuta a rayuwarsa ko sama da haka. Ga kaɗan daga cikin maganganun da malamai suka faɗa game da Ibn Abdulhadi don ka san waye Ibn Abdulhadi. Ibn Kathir, Allah ya ji kansa da rahama, mai littafin tafsirin Ibn Kathir, ya ce hasala ko hassala min al'ulumi ma la yablughuhu shuyukh. Ya kai ga ilimin muka shi Ibn Abdulhadi, ilimin mukan da yawan manya-manyan malamai ma basu san su ba, tare da ƙanƙantar shekarunsa da mutuwar da ya cikin gaggawa da ƙananan shekaru, amma Allah ya albarkaci rayuwarsa, yana da ilimin da manyan malamai masu yawan shekaru ba su da shi. Domin shi ilimi daban, shekaru daban. Allah yana iya baka ilimi da ƙanƙantar shekarunka, ilimin da bai bawa masu manyan shekaru ba. Kamar yadda mun san wannan cikin tarihin sahabbai, darajar irin su Abdullahi dan Abbas akan sauran sahabbai, tare da ƙananan shekarunsa, amma yana da ilimin da da yawan manyan ba su da shi. To da haka Ibn Kasir yake faɗa, yace hasala ko hassala min al-ulumi, ya samu daga ilimin muka ma la yablughu shuyukhul kibaru, abinda manya-manyan shehunnai ma ba su kai gare shi ba. Wa tafannana fil hadisi, kuma ya ƙware a fannonin ilimin hadisi shi Ibn Abdul Hadi, wa ta'arifi, da sanin mutane, wal fiqhi, kuma ya san abin da ake kira da ilimin fiqhu, ma'ana a babin ibada kenan, wa tafsiri, kuma ya ƙware a ilimin tafsiri na Alqur'ani, wal aslaini, kuma ya ƙware cikin sanin ginshiƙai guda biyu, ana nufin aslul hadisi da aslul fiqhi, kamar yadda wasu malamai suka ce, wa tarikh, kuma ya ƙware da sanin tarihi, wal qira'at, kuma ya san ilimin qira'o'in Alqur'ani, walahu majami'u, yana da manya-manyan littattafai, wa ta'aliq, kuma yana da ƙananan littattafai wanda ya ta'aliki ga wasu daga cikin malamai cikin littattafansu, mufida, masu amfani ƙwarai da gaske, inji Ibn Kasir. Sai Ibn Kasir ya ce wa kathira, kuma suna da yawa irin waɗannan littattafan. Sai ce wa kana hafizan, kuma ya kasance ya kai daraja hafiz a ilimin hadisi, jayyidan li asma'ir rijali, sannan gwani ne wajen sanin sunayen marwaitan hadisai, wa turuqil hadisi, sannan gwani ne wajen sanin sanadojin hadisai, wa arifan bil jarhi wat ta'dili, kuma ya san abin da ake sukan marwaici da shi ko a yabe shi a fagen ilimin jarhu wat ta'dil, wa basiran bi ilalil hadisi, sannan gwani ne wajen sanin illoli na hadisi, wanda sanin ilal ilimi ne mai zaman kansa a babin hadisi, ilmin rijali da ilmul matani, wanda sanin ilal ilimi ne wanda yake mai wahalar gaske, sannan kuma ilimi ne wanda yake sai dan baiwa zaka ga yana da shi. To sannan hasan al-fahmi lahu, yana da kyakkyawar fahimta game da sanin ilmul ilal, kamar yadda Ibn Kasir yake faɗa. To mu gane da kyau wa yake faɗar maganar kuma akan wa ake faɗa. Shi dai mai faɗar maganar shine Hafiz Ibn Kasir Abul Fida, ma'ana gwani ne cikin abin da yake faɗa kuma yake yaban wani da shi. Dan ka ɗauka cewa ba wai shaida bace ta zur, ba wai kawai shaci faɗin magana bane. Dan Ibn Kasir shi ma hafiz ne, abin da yake faɗa ɗinnan ya san me yake faɗa. Dan haka idan masani yayi magana akan masani, to wannan maganar abar karɓa ce. Shine abin da Bahaushe yake cewa wai dillalin wada shi ya san kuɗin jariri. Da haka masana su suka san masani. To da haka Ibn Kathir yake faɗar wannan game da Ibn Abdul Hadi. Sannan ya ce jayyidal muzakara, yana da ƙwazo da gwanewa wajen karatu, sahihaz zihni, sannan yana da watsakakken tunani wajen fahimta, mustaqiman ala tariqati as-salafi, sannan yana kan tafarki na sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama ta fuskar aqida, bai da wata gurbatacciyar aqida, wa atba'il kitabi was sunna, kuma yana kan tafarki na masu bin littafin Qur'ani, littafin Alqur'ani da kuma sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan musabiran ala fi'lil khairi, yana da juriya a wajen aikata alkhairi, ba irin dan a sha ruwan tsuntsaye bane ya fara ya daina. Da haka musabiran ala fi'lil khairati. To sannan Hafiz Ibn Hajar ga abin da ya faɗa game da Ibn Abdul Hadi. Qala anhu Ibn Hajar, Ibn Hajar ya faɗa yace maharun fil hadisi, ingarman doki ne shi a wajen sanin hadisi, ko ka ce muhur ko ka ce mahar, amma dai muhur ɗin shine yafi, Shine ingarman doki, ma'ana gogagge ne, jajirtacce ne, gwani ne fil hadisi, a wajen sanin hadisi, wal usuli, da kuma sanin usulul hadith da kuma usulul fiqh, wal arabiyya, sannan gwani ne wajen sanin larabci, wa ghairiha, da ma wani haka. To kaga nan ma bai ba da shaidar shi ma hafiz ne, kuma ya ce da wani hafiz, kaga wannan ba shaida ce ta zurba. Qala anhu Suyuti, Imamu Suyuti, wanda shi ma hafiz ne, wanda shi har ana masa laƙabi da Khatimatul Huffazi, Abdurrahman Suyuti ya ce Ibn Abdul Hadi al-Imamul Awhadu, shugaba ne makaɗaici. Abin nufi ya kai a ce da shi imam, wanda kalmar imam da kalmar hafiz da kalmar Shaikhul Islam da kalmar Hujjatul Islam duk wasu title ne da ake gaya wa malamai a da. Kamar yanzu ne a ce yana da digiri na ɗaya ko na biyu ko na uku, ko ya kai professor. To wannan shine kalmomi irin da malaman da suke gayawa mutum idan ya isa a matsayin malami, ko a ce da shi Shaikhul Islam, ko a ce Hujjatul Islam, ko a ce da shi hafiz, ko a ce da shi hakim, ko a ce da shi al'imamu. To da haka Ibn Imamu Suyuti yake cewa Ibn Abdulhadi Imamul Auhad, shugaba ne makaɗaici, ma'ana bai da sa'a a zamaninsa, almuhaddithu, gwani wajen sanin hadisi, alhafizu, sannan wanda ya kai a kira shi da hafiz, alhaziqu, mai ƙwazo, alfaqihu, masanin fiqhu, alwari'u, mai tsantseni, mai gudun duniya, almuqri'u, sannan masanin alqur'ani ta fuskar ƙira'o'i, annahawi, gwani wajen sanin girama ta larabci, al-lughawi, gwani wajen sanin literature ta larabci, adabi kenan da sauran dangoginsa, zulfununi, masanin fannonin ilimi mabambanta, Shamsuddini, ana masa laƙabi da Shamsuddin, ranar addini, Ahmad Ahadul Azkiya'i, ɗaya daga cikin masu ƙwazo da kaifin ƙwaƙwalwa, muhurun fil fiqhi, sannan gwani ingarman doki wajen sanin fiqhu, wal usuli, da usul, wal arabiyya, da kuma arabiyya. To wannan shine maganar da Imam Suyuti ya faɗa game da Ibn Abdul Hadi. Qala anhu Az-Zahabi, Shamsuddin Az-Zahabi shi kuma ya ce sami'tu min al-Imam al-Hafiz Zilfunun Shamsuddin Muhammad ibn Ahmad ibn Abdul Hadi ila an qala. Zahabi ya ce na ji daga Shamsuddin, ma'ana ranar addini, al-Imam al-Hafizi, shugaba masani mahaddaci, Zilfununi, gwani wajen sanin fannonin ilimi, Shamsuddin Muhammad ibn Ahmad ibn Abdul Hadi, wanda shine Muhammad ibn Ahmad ibn Abdul Hadi, ila an ƙala, kai hatta kai ga cewa Shamsuddin Zahabi ya ce itana bir rijali, yana da matuƙar kulawa wajen sanin mazajen hadisi, wal ilali, yana da gwanewa da iyawa wajen sanin illoli da suke hana a karɓi hadisi, wa bari'a, sannan ya goge, ya ƙware, wa jama'a, kuma ya tattara, wa tasadda lil ifadati, sannan ya fito duniyar karantarwa. Domin mu gane akwai malamin da baya karantar da almajirai, to wannan zaka samu gogewarsa bata kai wanda yake karantarwa ba. Da haka a ce malami ne mai karantarwa, to wannan wata shaida ce ita ma ta musamman, domin manzo Allah ce khairukum man ta'allama alqur'ana sannan wa 'allama. In ka sani baka sanarwa, to har yanzu baka zama khairu ba, amma ka sani ka sanar, to wannan shine khairiyyar take tabbatuwa. To da haka shi malami ne mai karantarwa, kamar ka ce a yaren zamani dan gwagwarmaya, domin duk mai karantarwa yana fuskantar ƙalubalen da wanda baya karantarwa baya fuskantar sa. To da haka shi tasaddalil ifada, yayi fito na fito wajen ya fa'idantar da al'umma, walishtigali, kuma ya shagaltu fil qira'ati, wajen sanin ilimin qira'o'i, wal hadisi, da hadisi, wal fiqhi, da fiqhu, wal usuli, da usul, wan nahwi, da nahwu, walahu tawassu'un fil ulumi, kai yana dai da faɗaɗawa cikin ilimin maka, wa zihnun sayyalun, kuma yana da ƙwaƙwalwa mai kaifin hankali, mai hangen nesa, shine ma'anar zihnun sayyal. Wafatuhu, Ibn Abdulhadi ya rasu a ranar Laraba, 10 ga watan Jumadal Ula a shekara ta 744 hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yayi daidai da 1 ga watan Oktoba A shekara ta 1343, ma'ana hijira 1343 miladiya. Qala Ibn Kathir, Ibn Kathir ya ce, wa fi yawmil arbi'a'i, a ranar Laraba ne, ashir Jumadal ula, 10 ga watan Jumadal ula, tuwfiya sahibuna, abokinmu ma'abocinmu ya rasu, ash-shaykhul imamul allama, babban malami shugaba mai yawan sani, annaqidul bari'u, wanda yake wa malamai gyara a fatawoyi na ilimi, sannan albari'u gwani fi fununil ulumi, wajen fannonin ilimin muka, Shamsuddin Muhammad ibn Sheikh Imaduddin Ahmad ibn Abdul Hadi Al-Maqdisi Al-Hanbali, ma'ana dai ya rasu a wannan shekara. Taghammadahu Allahu bi rahmatihi, Allah ya lulluɓe shi da rahmarsa, wa askanahu buhubuhati jannatihi, kuma Allah ya zaunar da shi a farfajiyar aljannarsa. Ibn Kasir ya ce marida, yayi rashin lafiya ne qariban min salasati ashhurin, kusan wata 3 yayi a kwance yana jinya. Bi qurha, kuma ciwon ulsa ne ya kashe shi, ma'ana ulsa ce ke da shi, domin ita ake kira da qurha a Larabci. Wahuma, sannan ga tsananin zazzaɓi, yana fama da ulsa kuma yana fama da zazzaɓi. Wahuma sil, da kuma zazzaɓi wanda ake kira da sillu, wanda wasu malaman suka ce shine shanyewar ɓangaren jiki, wasu malaman suka ce a'a, sillu shine ciwon jijiya. To da haka dai wannan su ne sabubban rasuwarsa, su ne cututtukan da suka zamo ajalinsa. Ya ce thumma tafaqama amruhu, daga baya kuma Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana da al'amarinsa, wa afrata bihi ishalun, summa tafaqama amruhu, daga baya kuma al'amarinsa ya girmama. Waɗancan ƙananun cututtukan da su ya fara, daga baya kuma sai suka girmama, sun zama cututtuka na ajali. Wa afrata bihi ishalun, ƙarshe cikinsa ya sake, yayi ta gudawa, yayi ta gudawa. Wa tazayada da'fuhu, sannan rauninsa ya ta ƙaruwa, ma'ana jikinsa yana weak saboda yana ta yin gudawa, ruwan jikinsa yana fita. Ila an tufiya, ƙarshe dai har ya rasu yauma izin, a wannan rana da aka faɗa, 10 ga watan Jumada al'ula a shekara ta 744, qabla azanil asri. Ibn Kasir ya ce ya rasu ne bayan sallar azhar kafin ai kiran sallar la'asar, amma gab da la'asar. Ibn Kasir ya ce fa akhbarani waliduhu, babansa ne ni ya bani labari, anna akhira kalamihi, cewa ƙarshen kalmar da ya cika da ita, an qala ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Ma'ana Allah ya azurta shi da cikawa da kalmar shahada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya ce man kana akhira kalamihi la ilaha, akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Duk wanda ƙarshen kalmar da ya cika da ita a rayuwa ita ce kalmar shahada, to zai shiga aljanna. Muna fatan Allah madaukakin sarki ya tabbatar masa da wannan falala, mu ma Allah ya nufe mu da ita a yayin mutuwar mu. Ibn Kasir ya ce Allahumma ja'alni minat tawwabin wa ja'alni minal mutatahhirin. Sannan babansa ya ce da ya kalmar shahada kuma sai ya cika da Allahumma ja'alni minat tawwabin wa ja'alni minal mutatahhirin, ma'ana addu'ar da ake yi a ƙarshen alwala, ya Allah ka sanya ni cikin bayinka masu tuba kuma ka sanya ni cikin bayinka tsarkaka. Ibn Kasir ya ce fa sulli alaihi, an yi masa sallar jana'iza yawmal khamis, ranar Alhamis, ma'ana yayi kwanan keso kenan, bil jami'il muzaffari, a wani masallaci da ake kira da Jami'ul Muzaffari. Sai ce wa hadara janazatahu qudatul baladi, alƙalan garin gaba ɗaya sun zo sallar jana'izarsa. Wa ayanul addasi min ulama'i, wa ayanun nasi min al ulama'i, da kuma sanannu fitattu na mutane daga cikin malamai, wal umara'i da shugabanni, wat tujjari da 'yan kasuwa, wal amma da sauran gama garin mutane. Wa kanat janazatu hafilatan malihatan, sannan jana'izarsa ta kasance ta tattara mutane da yawa. Sannan maliha alaiha daw'un wa nurun, sannan akwai gawarsa ta yi ta nuna haske da annuri, shine ma'anar kanat janazatu hafila, sallar jana'izarsa ta cika, an samu cikar jama'a. To sannan kuma malihatan alaiha daw'un wa nurun, sannan akwai Alamomi na haske da annuri a tattare da shi, ita gawar tasa kenan. Wa dufina bir rauda, an binne shi a rauda, sunan waje ne, ila janibi qabri Saifuddin ibn Majd rahimahumallah, yana da maƙautaka da kabarin wani daga cikin manyan malamai wanda ake kira da suna Majduddin, Allah ya ji kansu da rahama baki ɗayansu. Wannan maganar da na karanto ta Ibn Kathir ya kawo ta a cikin littafin Albidaya wan Nihaya, juz'i na 10 zuwa da juz'i na 14, a cikin ƙarƙashin hawadis na shekara ta 744 na hijira. To da haka waɗannan su ne maganganu dangane da abin da malamai suka faɗa na yabo ga Ibn Abdulhadi, Allah ya ji kansa da rahama. Wanda idan mutum yana so ya koma zuwa ga waɗannan maganganu, to zai koma cikin littafin Albidaya wan Nihaya ta Ibn Kasir kamar yadda na faɗa, da kuma irin su littafin Siyaru A'lamin Nubala na Shamsuddin Zahabi da ma makamantansu. Duk waɗannan suna daga cikin maraje waɗanda aka tattaro waɗannan maganganu a ciki. Sannan idan mutum yana so ya samu a cikin sauƙi, ya shiga intanet, yana danna sunan Ibn Abdulhadi Al-Maqdisi a Google, to zai fito masa da wannan maganganu na malamai da ma wasunsu dangane da shi wannan bawan Allah mai suna Ibn Abdulhadi. To wannan shine abin da malamai suka faɗa game da shi bayan rasuwarsa. Kuma in Allah ya yarda, kamar yadda na faɗa, shine ɗaya daga cikin mawallafan littattafan da zamu karanta guda biyu a cikin wannan zama namu da zamu ke yi duk bayan mako biyu a wannan irin lokaci ta wannan kafa. Da fatan Allah maɗaukin sarki ya samu fara a sa'a. Littafi na biyu ba zan yi wata tarjama game da ma'abocinsa ba sai in Allah maɗaukakin sarki ya kai mu ranar da zan fara karanta shi, shine littafin Jawahirul Ma'ani. Zan karanta mana shi ma maganganun malamai wanda suke na kusa, wanda dukkan wani ɗalibin ilimi zai iya komawa ya duba abin da aka faɗa game da shi ma mawallafin. To sannan uwa uba, abin da zai game mana dukkanin wani abu da muke so mu samu shine mu karanta littattafan malaman. Su littattafan su za su hukunta mana su suwaye malaman, domin duk wani magana da za a faɗa a kanka bayan ka rasu, to a wani lokaci akan faɗi wata maganar saboda kyautata zato, wani lokaci akan faɗi wata maganar a ɓoye wata, saboda Bahaushe ma ya ce kada Allah ya kawo ranar yabo, saboda shi mutum daman da ya mutu to mutane sukan ta yabansa. To amma in kana so ka gane haƙiƙanin wane ne shi, kar ka taƙaita da yaban da aka yi masa na bayan mutuwa. In yana da littafi, ɗauki ka karanta, to littafin nasa shi zai tabbatar maka ka gane wane ne shi da gaske. To da haka wannan shine manufanmu, da fatan Allah maɗaukakin sarki ya sa abin da muke so mu kai gare shi na gano gaskiya, Allah maɗaukakin sarki ya taimaka mana akan haka, kuma Allah ya ba mu ikon fahimtar gaskiyar, kuma ya ba mu ikon aiki da ita, kuma Allah ya fahimtar da mu abin da duk yake ba na gaskiya ba, kuma Allah ya ba mu ikon nisantarsa. Allah kada ya bar mu da iyawanmu, Allah ya riko da hannuwanmu, Allah maɗaukakin sarki ya kasance tare da mu. To wannan shine abin da zan gabatar mana a yau a matsayin shimfiɗa. In Allah ya yarda kuma sauran bayanai za su biyo baya. Wassalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shek, Allah ya saka da aljanna, Allah ya biya da alkhairai masu yawa dangane da shimfiɗa da aka yi kuma da littafin da za a saka muna insha Allah. Ba sabon sati ba, sati na biyu, wato cikin kowane wata malam ya yi karatu sau biyu, wata duka sau biyu. Yasa jama'a a mai da hankali. Farkon littafin da malam zai sa, ko kuwa littafi guda biyu malam zai saka shi ne Al-Uqud Durriya ko Kuma Jawahirul Ma'ani malam zai saka.
Na'am. Na'am.
Yasa muna sanar da jama'a, duk wanda ke da littafin nan ya yi ƙoƙari ya make shi ready. Ana karatu yana duba, mu ma za mu yi ƙoƙari mu samu PDF shi. Malam na karatu muna gwada kan screen karatu, ko wani duba mu ba sharata. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya biya ku, Allah ya sa muna yi domin shi ne sa'ilin da masu bibiya, masu kallo kuma Allah ya saka muku da alkhairi. Za mu buɗe full lines kuma yau kamar yadda muka ce za mu takaita kaɗan, ba mu jimawa sosai. Shi yasa bayan Allah in an zo bayan fata alkhairi a yi tambaya latu, sa'ilin nan kuma malam ya bada jawabi. Amma akwai wasu tambayan mata gabanin mu da wani kira ko wani kira ya shigo. Na farko malam, wata koya Allah bayan ta yi fata alkhairi.
Ce ana bin ta bashi, tana biyan shi kadan kadan har biyan nan bai kare ba, amma lokacin hajji ya kai sai ta yi ta je hajji, tana da kuɗin hajji, amma bashin da ake bin ta shi biyan shi tana biyan shi kadan kadan ne.
To da farko yawa To da farko hajjin nata na farilla ne ko na nafila ne?
Biya bashin da ta kare ba je hajji.
Idan hajji ne na farilla, To idan farkon hajji ne, to hajjin yafi kamata ta fara zuwa sannan ta dawo ta biya bashi.
A farko hajji.
Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna haƙƙin Allah gaba yake da haƙƙin ɗan adam. Wata mata ta zo ta ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam mahaifiyarta ta mutu ana bin ta bashin azumi. To shine ta ce zan biya mata, sai Annabi ya ce ara'aiti law kana ala ummiki dainun akunti qadiyatan anha? Manzo Allah ya ce yanzu da a ce ana bin mahaifiyarki bashi na mutane zaki biya mata? Tace zan biya. Sai Annabi ya ce fadainullahi ahaqqu an yuqda. To ai bashin Allah shi yafi cancantar a biya. Ma'ana kaga bashin Allah shine abin gabatarwa akan bashin ɗan adam. To shi ita farillar da Allah ya ɗora wa bayi kamar bashi ne yake bin mu, dole ne mu biya. To kwatinda ga bashin Allah ya haɗu da kuma bashin mutane, to kuma manzo Allah ya gaya mana wani bashi ne yafi cancantar a fara biya. Da haka irin wannan yanayi ta je ta yi aikin hajjin ta na farilla, to sannan daga baya kuma sai ta zo ta biya bashi na mutane, domin ka'idar dainullahi ahaqqu an yuqda, haƙƙin Allah na bashi shi yafi cancantar a fara biya kafin na 'yan adam. Amma da a ce hajjin nata ba na farilla ba ne, na nafila ne, to sai ta gabatar da biyan bashin mutane akan nafila. Wallahu alamu.
Ina godiya Shek. A tambaya na biyu da tsoro shine dangane da azumin Ramadana, ce a kowane lokaci yana daidai da haifuwanta. Wasu suka ce ta ciyar ta biya bashi, wasu suka ce an ta ciyar ya kare. Malam, menene gaskiyar lamarin?
To gaskiyar lamari shine duk macen da ta sha azumi sakamakon ciki ko shayarwa, to abin da yafi shine ciyarwa za ta yi ba ramawa ba. Wannan shine fatawar Abdullahi dan Abbas, Abdullahi dan Umar da da yawa daga cikin sahabbai. To da haka ita alhamil wal murdi, mai cikin da ta sha azumi da mai shayarwar da ta sha azumi, to za su ciyar ne ba za su rama ba. To sannan ba a haɗa ciyarwa da ramawa. In dai mutum ya ciyar to ba zai rama ba, in kuma ya rama to ba zai ciyar ba. Ba a haɗa guda biyu. Wannan fatawar da take cewa a ciyar kuma a rama tana da rauni, ba ta da wata hujja daga Allah ko ma'aiki akan haka. Abinda Allah ya ce ko dai a ciyar ko kuma a rama, amma bai ce a haɗa biyu ba.
Na'am, a Shek, gabanin je tambaya matan na da yawa, amma gabanin je bari doki na maza kadan shi mu je na gaba. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To dawa mai magana, sunan daga nake kiran?
Sunana Yusuf Bamba.
To Malam Yusuf Bamba.
Dan Ghana ma ina kira yanzu daga ƙasan Jordan.
Malam Yusuf Bamba. Da Ghana da ma daga ƙasar Jordan. To Malam na jin ka insha Allah.
Sarki Muhammad, ina maka fatan alkhairi. Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya biya ka da gidan aljanna.
Amin, tare da kai.
Sannan Sheikh Abubakar Lawan kuma ina mishi fatan alkhairi, kuma muna godiya sosai.
Na gode.
Ni masoyi shi sosai sosai, sama da shekara 10 zuwa 15 haka dai ina ji ya kai.
To kai ma Allah ya ƙaunace ka dan zatinsa.
Saboda akwai wani lokaci da karatun shi na Riyadu Salihin wanda yake yi ranar Juma'a kenan kan Sunna TV, ban misin shi sam. Shi dai wani uzuri ya zo wanda ya fi ƙarfi na. Wallahi.
Ya sarki.
Masha Allah.
Har wani lokaci ma ni kan yi duk kuma Riyadu Salihin ina zaune kawai ina jin shi. Ina bibiyan hadisan.
Masha Allah.
Eh, na ce sama da shekara 10.
Ikon Allah. To,
Eh, in dai ya yi kana. So da shi wallahi na ji daɗi ne sosai, na ce to bari in kira in yi fatan alkhairi mai ma malam addu'a. Kuma in gaya mishi ni ɗaya daga cikin masoyan shi ne.
Na gode.
Ina ji ma wasu shekaru ma na taɓa na bi ban sha ne mishi sallama kan WhatsApp.
Suna da yawa da irin su Sheikh Baban Gwale. Allah ya saka da alkhairi, kuma karantarwar da suke yi yana tasiri. Ana gida muna nisa, ƙasashe daban-daban, kuma ana amfana. Saboda shi Allah ya sa musu cikin mizani, Allah ya kara musu lafiya.
Amin.
Ya kara ilimi, ya kuma rufa musu asiri, kuma ya kiyaye su da su da iyalansu baki ɗaya.
Amin. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi, kai ma haka.
Na Uqudud Durriya da kuma Jawahirul Ma'ani. Allah ya bar mu ikon bibiya, kuma Allah sa a fara kuma a kare shi lafiya bi iznillahi ta'ala.
Amin.
Ni addu'a na koli da fatan alkhairi, Malam Muhammad. Insha Allah.
Yusha Bamba. Shek, ka ji Malam Yusha Bamba fata.
Na ji sosai Malam Yusha Bamba, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya kaunace shi shi ma dan zatinsa, Allah ya haɗa mu a gidan rahamarsa.
Amin, amin. Bari mu ɗauki caller kuma na biyu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Don wasu daga na ke kiran.
Sunana Yahaya daga Nigeria.
To Malam Yahaya, Sheikh na ji ka. Ka kashe na'urar ka ta wurin nan don Allah, domin mu ya mu ji ka da kyau.
To, ma'ana tambayar da zan yi, kamar ciyarwa da yake cewa, kamar menene misali, menene aka ba da an ciyar, kamar maka gida guda haka ya yi sarko ko menene, ko mudunabi ko menene, ina so malam ya fassara ma.
Malam Yahaya, don Allah ka kashe na'uran ka wurin don Allah. In kana so a ji ka da kyau, ka kashe na'uran da ke kusa da kai.
Yanzu na kashe.
To na ji. Malam, ka fahimci tambayan?
Na fahimta, yana magana akan idan an ce a ciyar, to yaya ciyarwan yake? Shin ɗanye za a ciyar ko dafaffe? To abin da yake akwai malaman da suka yi fatawa da cewa za a ciyar da ɗanyen abinci ne kuma za a ba da mudun nabi, wasu su ce sa'i, wasu su ce rabin sa'i. To amma magana mafi inganci wanda aikin sahabbai ya nuna, in an ce a ciyar to ana ciyar da dafaffen abinci ne. Domin a dafaffe ne kalmar ciyarwar ta fi tabbata, sannan a dafaffe ne ake sanin me zai ishi mutum. Anas ɗan Malik, Allah ya ji kansa da rahama ya kuma ƙara yadda a gare shi, kafin ya rasu da shekara 2 bai iya yin azumi ba, sai yake ciyarwa. To yadda ruwaya ta nuna, yakan dafa abinci ne na mutum 30 sai ya ciyar da su a lokaci guda, shi kenan. Da haka sahabbai ma suna ciyar da dafaffen abinci ne, ba wai ɗanye ba. Allah ya sa mu dace.
Amin. To, don
Allah, Ismail ya ɗauke. Ismail ya ɗauke.
Sunana Aliyu Muhammad.
Yau shi kenan ya dawo.
To Allah ya kiyaye Malam Aliyu daga ina?
Nigeria.
To Malam na jin ka.
Masha Allah, Malam Muhammad, ina gaishe ka kuma ina da malam.
Malam ya saurara, mun ma maka fata alkhairi.
Masha Allah. Tambaya ta, Malam Muhammad, shine, in mutum yana aiki ƙarƙashin kamfani na, zan fitar da zakka, zan ba shi?
Eh, za ka ba shi matuƙar dai yana cikin mabukata ko yana cikin waɗanda Allah ya ce a ba su zakka. Waɗanda Allah ya ce a ba su zakka mutum takwas ne ko nau'i takwas ne, kuma daga ciki ba a ce banda wanda yake maka aiki ba, kawai an ce mai kaza, mai kaza, mai kaza. Da haka ko yana maka aiki, inda yana cikin wannan nau'i takwas ɗin, to zaka iya bashi zakka. Innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakini wal amilina 'alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fi riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibnis sabili faridatan min Allah. Da haka idan mutum yana maka aiki kuma fakiri ne, zaka bashi zakka. Idan mutum yana maka aiki kuma miskini ne, zaka bashi zakka. Yana maka aiki sannan kuma Ibnu sabili ne, kuma mu'allafati qulubuhum ne, sannan ana bin sa bashi, gharimina ne, to duk wannan duk zaka ba su zakka.
Shek, gabanin ya je gaba, su wane wal mukhallafuna qulubuhum?
Wal mu'allafati qulubuhum, mu'allafati qulubuhum, malamai sun yi saɓani a wajen fassarar su. Wasu sun ce su ne mutanen da suka shigo musulunci ba su daɗe ba, to ana so su zauna a musuluncin, to ko suna da kuɗi, in an zo rabon zakka a rinƙa ba su, Domin wannan kyautatawar ta sa su zauna a musulunci. Wasu malaman suka ce a'a, mu'allafatu qulubuhum su ne kafiran da ba su shigo musulunci ba, to amma ba sa faɗa da musulmai. To za a rinka ba su zakka dan a rinka rarrashin su, a kame sharrin su, a zauna lafiya da su, kasa haɗu da ƴan uwansu su ci gaba da yaƙan musulmi. To da haka ɗayan biyun nan duk an fassara da su ne mu'allafatu qulubuhum. To wannan sai ya nuna maka kenan kafiran da suke yaƙan musulmi ba za a ba su zakka ba, ko talakawa ne kuwa.
Na'am. Kwala, muna jin ka gabanin je na gaba.
Masha Allah, Malam Muhammad. Tambaya ta biyu shine kuma zan iya, in na fidda zakka 100,000, zan iya samun mutum 100 in ba su 1,000 ɗaya ɗaya, ko dai ya in ba mutum ɗaya, wanne ya fi?
To ya danganta da yanayin da mutane suke ciki. Idan akwai talakawan da yawa mabukata kuma buƙata matsananciya, to ana iya raba zakka kaɗan kaɗan don kowa ya ɗan samu abin da zai jiƙa maƙogwaro. Amma idan talakawan ba su da yawa kuma ba a cikin halin ƙunci, to an fi son zakka a dunƙule da yawa a ba mutum ɗaya, ta yadda shi kenan shi ma zai je ya ci gaba da sana'a, shi ma daga nan ya fita daga cikin talakawa. In ya so shekara mai zuwa sai a sake ba wani, da haka da haka sai a yaye talakawan. To wannan shine asali kuma shi aka fi so, amma wancan a halin larura ana iya yi.
Malam, dangane da tambayar shiga, dangane kwala kasa kai hankuri. Dangane da tambayar shiga, wato masu ba da zakkan, kai kanka aka so ka bayar ko ne zaka ga ba malami ko imamun ka domin ya ba da zakkan? Wanne ya fi?
Duk ɗaya ne. Idan za ka iya rabawa da kanka ka raba, ba laifi. In ba za ka iya rabawa ba, ka ba wani ya raba a madadinka, ko shugaba ko malami, wannan duk ba laifi.
Na'am, kwala, muna jin ka gabanin mu.
A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama
Tambaya ta biyu.
A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama sahabbai suna raba zakka da kansu, kuma suna kawo wa Annabi su bashi ya rabar, kuma suna ba wasu su raba musu, duk ana yin haka, ba laifi.
Na muna jin ka kwala na ƙarshe.
Masha Allah, malam, tambaya ta ƙarshe shine me ya hukuncin wanda ya aure ciki? Allah ya kiyaye. Ta
Hukuncin me? Ban ji ba.
Me ya hukuncin auren ɗaya
Ne, yana
ciki ta haihu?
Kwala na tara menene hukuncin auren mace tana da ciki?
To cikin nawaye? Na shi mijin ne?
A ba na ba ne.
Haramun ne, to haramun ne ƙaulan wahidan. Bi ijma'il ulama wannan haramun ne.
Na'am. To shek, in na shi ne kuma fa?
In nashi ne, a mazhabar Imam Abu Hanifa in ya karɓa ya yadda nasa ne, ba laifi dan an ɗaura auren a haka. Amma jumhuru suna ganin ko nasa ne ɗin kada a ɗaura auren sai ta haihu.
To, tambayar shi ga yana faɗi. Bayan ta haihu kuma yaron mai cin gado ne ko bai ci?
Idan mijin ya karɓa ya yadda ɗansa ne, zai ci gadonsa. Amma in bai karɓa ba ne, bai yadda nasa ba ne, to ba zai gaje shi ba.
Na gane. Na gane. To, shek, bari mu koma kan na matan ka dan gabanin mu ɗauki wani kira, kuma lokacin mun dasa ya ba da jimawa ba. Shek, in ji wata bawaya Allah ta ce, kabli da badi wasu sun nuna cewa ana yi duka, kowanne ya sami ka, kowanne kai daidai. Malam, menene gaskiyar lamarin?
Haka ne, amma dai abin da ya fi shi ne mutum ya lura idan ya yi ragi ya yi ƙabali, in ya yi daɗi ya yi ba'adi, wannan shi ya fi daidai. To amma ko a wajen ragin inda za ka yi ƙabalin sai kai ba'adi, ba laifi, ko a wajen daɗin inda za ka yi ba'adi sai kai ƙabali, ba laifi. Amma dai asali shine ana yin ƙabali ne a wajen ragi, ba'adi kuma a wajen daɗi.
Na'am. To, muna da wani kwala kuma gabanin mu dai. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To, kwala ka sauka. Bari mu je. Shek, wata bawaya ta tambaya wai har azumin nafila take yin Amma gabanin ta sha ruwa ta kare hailanta, gabanin ta sha ruwa sai ta ga alamar kamar wani jini. To wato azumin dab da sha ruwa kenan. Azumin ya yake?
To in dai ba a lokacin haila ba ne, to wannan jinin ba na haila ba ne, don haka azuminta yana nan. Domin hadisi ya tabbata
Wai ta kare hailan, watakila tana tsammani cikin kwana 5 ta gama. Sai tun safe ba ta ga komai ta riƙa azumi domin ta san ta gama. To dab da ta sha ruwa sai ta ga alaman ga jini.
Eh, shi wannan shine abin da a maganar yaren malaman fiqh suke ce da shi sufura ko khudra. Shine guda-gudan jini ko fatsi-fatsin jini wanda yake zuwa wa mata bayan sun gama haila. To wannan baya ɓata ibada kuma ba haila ba ne. Ragowar jinin haila ne wanda an riga an gama shi, bai gama fita ba ya fita kuma lokacinsa ya wuce. Da haka ya tabbata a cikin hadisin Asma ta ce kunna la na'uddu sufra aw al-khudra ba'da at-tuhri shay'an ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mun kasance irin wannan fatsi-fatsin jinin ko guda-gudan jinin da muke gani bayan mun gama jinin haila ba ma ɗaukar sa a matsayin komai, tana nufin a matsayin abin da zai hana ibada ko ya ɓata ibada a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka idan mace ta ga fatsi-fatsin jini ko gudaji-gudajin jini bayan ta gama jinin haila, ta riga ta yi wanka, to wannan ba za ta sake wanka dan shi ba, kuma ba jinin haila ba ne wanda zai ɓata mata sallah ko ya ɓata mata azumi. Yau Malam Muhammad.
Na'am, Sheikh Kadar.
To alhamdulillah, ka ji ni abin da na faɗa a baya?
A'a, abin ya yake.
Yauwa, na ce shi guda-gudan jini ko fatsi-fatsin jini wanda yake zuwa wa mata bayan sun gama haila kuma sun yi wanka a wajen fitsari, to wannan ba jinin haila ba ne, baya ɓata musu azumi ko baya ɓata musu ibada. Saboda hadisi ya tabbata daga ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam mata tace kunna la na'uddu sufra aw al-khudra shay'an ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ba'da at-tuhur ko ba'da at-tuhuri shay'an ala ahdi Rasulillah. Mun kasance ba ma ɗaukan guda-gudan jini ko fatsi-fatsin jini da muke gani bayan mun yi tsarki daga jinin haila a matsayin wani abu mai ɓata addini ko mai hana ibada a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka wannan baya ɓata ibada, baya hana azumi, baya ɓata sallah.
Na'am, wata ta tambaya menene hukunci a lokacin da take mace ke idda ko takaba, wani ke da namiji na da lambar wayanta yana neman ta, yana kiranta, yana neman ta.
To
Wannan lokaci zai yi ɗaya da
nema da ma'anar son su yi aure, to in haka to wannan in ya fito ƙarara ya faɗa ya yi kuskure, ya aikata laifi.
son aure
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala ta'zimu uqdatan nikahi hatta yablugal kitabu ajala. Kada ku yi nufin ɗaura aure kafin littafi ya cika, ma'ana kafin a gama idda. To sannan Allah Maɗaukakin sarki ya ce kada ku bayyana wa mata soyayya a lokacin da suke cikin idda ƙarara da niyyar aure, sai dai ku yi wasu jirwaye da kamar wanka. Shine Allah ya ce walakin la tuwa'iduhunna sirran illa an taqulu qawlan ma'rufa. Kada ku gaya musu cewa za ku aure su kai tsaye ko ku fito ku nuna musu soyayya kai tsaye suna cikin idda. A'a, illa an taqulu qawlan ma'rufa, sai dai ku rinka nuna wasu alamomi da suke nuna son, amma ba so ɗin kai tsaye kuka fito kuka furta ba. Kamar ku rinka yawan gaishe su, kamar ku rinka nuna musu tausayi, kamar ku rinka yi musu kyauta, amma ba za ku fito ku ce muna son ku kai tsaye ba kuma mace tana idda ta saki ko kuma tana takaba. Wannan ba a yi, laifi ne in an yi haka.
Na'am Sheikh, ina kusa da ƙarshe gaba da wani kwala duba mu dasa aya. Mace ta ce bayan fatan alkhairi ta ce tana neman rabuwa, kuma dalilin ta wato tana neman ya ke ce a saki Divorce.
Eh, saki.
Tara. Yawwa, saki. Tana neman wannan a wai dalilin da ta je wurin malumma, shi malumma suka ce ta yi haƙuri. Shi take mamaki kaman suna da haƙƙi su ce ta yi haƙuri, da ita ta ce tana so ta wuce. An tambaye ta dalili, ta ce dalilin ta na riƙe da ita, ba ta da ita ba ta fari komai, ta tana son ta wuce.
Ba tana da damar ta nemi saki, kuma ko da babu wani ma dalili, in dai ta gaji da auren ko ba ta so. Sai dai kawai ka'idar shine a irin wannan hali sai dai a yi khul'i. Khul'i shine ta mayan masa ko da sadakinsa, shi kuma sai ya sawwaƙe mata. Amma inda tana da wani dalili mai ƙarfi, to a nan ne shari'a in ta ga dalilin ya isa, za a iya cewa mijin ya sake ta ko bata bashi komai ba. To amma idan babu wani dalili ko akwai dalilin amma ita ba ta so ta faɗa, to a nan ba za ta ce kawai ya sake ta ba, sai dai ta mayan masa da sadakinsa ko ya yanka mata wani kuɗi ta biya, sai ta fanshi kanta. Shine sai a zama an yi khul'i, an yi saki, shikenan.
Na kamar shek ya dawo.
Na'am.
Ka ce ko ya yanka mata wani kuɗi ko ban ɓangaren ba.
Eh, ko ya yanka mata wani kuɗi ya ce ta biya shi kaza, ko kuma a ce to sadakin da ya bata wajen aure ta mayan masa. To kowanne daga cikin wannan idan an yi miji ya yadda ya karɓa, to shikenan saki ya auku, amma ta hanyar khul'i.
Shek ne ki karɓa fa?
In ya ki karɓa shikenan tana nan a matsayin matarsa. To a nan ne kuma in ta dage sai an yi sakin, sai ta kawo wata hujja. To sai shari'a ta duba ta ga hujjar da ta faɗa ɗin da gaske zai yiwu a iya raba aure don ita. In zai yiwu sai a raba, in kuma ba zai yiwu ba to sai alƙali kuma ya nuna masa cewa to kai kuma ba ta son ka, ka yi haƙuri ka karɓa abin da za ta bakan ka sake ta.
Shek, tana ta yi bayani cewa malama sun ce akwai wanda ta zo wurin ma'aiki ta ce tana so ba ta son mijinta, annabi kansa ya annabi ya neme ya sake. Me yasa yanzu malum sha ce ma kai hankuri bi nan?
To yanzu gaskiya galibi da malamai da alƙalai ba sa son ɓata aure. Mace zai wahala ta zo wajen malami da fatawa kai tsaye ya ce mata ki rabu da mijinki ko kaza. Zai wahala mace ta je kotu, dole ko malami ko alƙali sai sun baki dama na ki yi haƙuri, ki je ki yi tunani, su babbaki shawara da rarrashi. Wannan kuma dattako ne da sanin ya kamata da duba zuwa ga yanayin da ake ciki na rashin auren, wasu suna nema, da kuma dogaro da wancan hadisin da yake cewa abghadu talaqi ila Allah, abghadul halali ila Allah at-talaq. Duk da hadisi ne mai rauni, ma'ana mafi haushin halal da Allah baya so gashi halal ne shine saki. To wannan da ire-iren su shi yasa malamai da alƙalai ba su fiye ba mata shawara kai tsaye cewa ai saki ba. Sannan na biyu, su kansu matan wani lokaci in suka zo da zafin kai suka ce a sake su, kuma in an sake su sai su dawo suna kuka, ko kuma su dawo su ce kai ne ka kashe musu aure bayan su suka zo suka nema. To sanin wannan da ake yi game da halinsu saboda rauninsu, shi yasa idan mace ta zo ta ce mijinta ya mata kaza ya mata kaza, baka cewa ku rabu ko ya sake ki ko kakki yadda. A'a, sai ka rarrashe ta ka bata haƙuri, dan gudun kada in ka ziga ta ta yi abin kuma daga baya kai za ta dawo tana zargi ta ce kai ka ziga ta ko kai ka kashe mata aure.
Je ƙarshe na mata, bari mu ɗauki ƙarshe na maza, shi mu je ƙarshe. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Muhammad.
Na'am, da wasu sunan ka daga ina ke kira?
Sunana Aliyu Muhammad, na kiran ka daga Sokoto, Najeriya.
To, haka sauraron ka kan sai.
Yau tambaya ta zuwa ga malam shine, me ya hukuncin wanda ba shi kuɗi kamar 61,000, ya je ya sau abu a wani shago haka ake sayarwa, sai ya zo wani shago ya samo shi 60,000. Zai iya amfani da 1,000 ɗin ko dai zai kawo mai ita 1,000 ɗin sai in ya bashi?
Yau ba zai iya amfani da ita ba saboda ba kuɗinsa ba ne, shi ɗan aike ne. Abin da zaka duba shine da ya je kuma sai aka ce abin ya ƙaru ya zama 62,000, shi zai cika dubun ko dawowa zai a cika mai? Kaga dawowa zai a cika masa. To tunda kuwa in asara ta faru ba shi za ta hau ba, to riba ma ba tasa bace. Da haka shi ɗan aike ne.
Shakin shiga cikin tambayarsa.
Na'am.
Zai yi kamar maruf an san kamar abin 1,000 daga misali shago kaza je 1,000 daga shago kaza.
Na'am.
Kowa ya san 1,000 daga shago wai 1,000. Amma shi ka san na kara kilomita kamar 5 na je wurin Malam Razak. Shi Malam Razak nashi nan bai kai 1,000 ba. Kuma daidai duka kafu ɗaya kafu guda guda nan. Da aka ce sai shi. Sai na kara kilomita 1 domin je samu wannan. Har wani aka
Har ila yau dai ba zai ci ba, ba kuɗinsa ba ne, na aike ne fa. Ai sauƙin ba shi aka yi wa ba, cinikin aka yi wa sauƙin. Cinikin aka yi wa sauƙin, da haka shi kuma cinikin ba nasa ba ne, shi ɗan aike ne. Yanzu da ya je ba da niyyar siya ba, ai ba za su ɗauko kuɗi su bashi ba. Wannan siyayyar ita ta kai shi, to da haka yanzu maganar siyayyar ake ba maganar sa shi ba.
Zai ce mun ci kuɗi muke no shi dai mu je mu nemi gafara.
Eh, sai a nemi gafara. Irin wannan idan mutum yana so ya yi, to sai ya shiga babin da ake kira da babu samsara. Samsara shine dillanci. Kana da dama ka ce idan mutum ya aike ka, sai ka ce to zan je duk abin da na samu ya nawa ne, ka yadda? Shikenan. Ko kuma ka je wajen shi mai sai da kayan, sai ka ce ka bani kayanka, ka bani farashi, duk abin da na samu a kai ka yadda in ci? Sai ce ya yadda. To wannan shine dillanci, wannan ya halatta. Mutum ya baka kaya, ya baka price, ya ce ga wannan abin ₦10, ka je ko nawa ka siyar ni dai ka kawo min ₦10. To ya halatta kai wannan, wannan shi daban, shi wannan ya halatta. Amma wancan aiki a ce je ka siyo kaza, ka je a yi ragi, to ba kai aka yi wa ragi ba, shi mai kayan mai siyan shi aka yi wa ragi, da haka dole ka dawo masa da kuɗinsa.
Na gane. To malam, muna jin ka. Salamu alaikum malam.
Amin wa alaikum assalam Malam Muhammad, to masha Allah, na gode sosai, Allah ya saka mana da alkhairi, kuma Allah ya tsare mana malam.
Amin.
Na gode sosai, Allah ya sa an ji zai.
Amin. Na gode, Allah ya sani baki ɗaya.
Wurin mata kuma na ƙarshe ta ce, Shek, menene hukuncin a lokacin haila da za ta yi karatu da ta musa ta yi karatu, ko dai ta buɗe wayar ta ta yi karatu kuma lokacin tana cikin haila?
Babu laifi, mace mai haila tana iya karatun Alƙur'ani, ko ta ɗauki mushafi ko kar ta ɗauki mushafi, ko ta ɗauki wani juzu'i ko ta ɗauki gaba ɗaya, duk ɗaya ne, ya halatta. Ba wani nassi daga Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya hana mai haila ta taɓa Alƙur'ani ko ta karanta Alƙur'ani, babu shi. Ijtihadat ne na malaman fiqhu. Shi yasa zaka ga a mazhaban Malikiya an samu fatawoyi iri biyu. A wani lokaci Maliku ya ce a'a, wani lokaci kuma ya ce eh ayi. To da haka babu nassi qati'i da ya hana. Da haka mace mai haila za ta iya karatun Alƙur'ani, ko ta ɗauki Ƙur'ani duka ko ta ɗauki wani yanki na Ƙur'ani, duk ɗaya ne. Ko ta ɗauka a waya ko ta ɗauka a takarda, duk ɗaya ne.
Na yaushe muna gode, amma wasu na amfani da ayar la yamassuhu illa al-mutahharun.
La yamassuhu illa al-mutahharun, Imamu Malik a cikin Muwaɗɗa ya ce ba da mutane take ba. Ayar tana magana ne da mala'iku. Mu ɗauko farkon ayar za mu ji. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun la yamassuhu illa al-mutahharun. Innahu lallai shi alqur'ani laqur'anun karim, abin karanta ne mai girma, fi kitabin maknun, wanda yake cikin lauhil mahfuz. Kitabin maknun a nan shine lauhil mahfuz. Kamar yadda a cikin suratul buruji Allah ya ce bal huwa qur'anun majidun fi lauhin mahfuz. Daka wannan kuma a cikin suratul waqi'a ya ce fi kitabin maknun. Daka da fi lauhin mahfuz da fi kitabin maknun da abu ɗaya ne. Kitabin maknun lauhil mahfuz ake nufi. Asalin alqur'ani a lauhil mahfuz yake.
To sai Allah ya ce la yamassuhu, shi lauhil mahfuz ba masu taɓa shi illal mutahharuna, sai wanda aka yi wa tsarki, mala'iku kenan. Asali ayar ba da mutane take ba, da mala'iku take. Kuma sannan ayar ba da Qur'ani take magana ba, da lauhil mahfuz take. Shi lauhil mahfuz ne ba mai taɓa shi sai mala'iku. Amma shi Qur'ani dan adam yana iya taɓa shi, mala'ika yana iya taɓa shi, ga mu ma muna taɓa, gashi a hannunmu. To da haka wannan abin da ake nufi kenan. Sannan na farko Imamu Malik ya sake cewa ita wannan ayar wacce take cikin suratul waqi'a tana daidai da ayar da take cikin suratul a'ama ko suratul abasa, da Allah ya ce kalla innaha tazkira faman sha'a zakara fi suhufin mukarrama marfu'atin mutahhara bi aidi safara. Allah ya ce kalla innaha tazkira, tabbas wannan gargaɗi ne, faman sha'a zakara, wanda ya ga dama ya ɗauka. Sai Allah ya ce fi faman sha'a zakara, sai ya ce fi suhufin mukarrama, wanda shi wannan gargaɗin yana cikin takaddu ababen girmamawa. Takaddu ababen girmamawa a nan shi ma daidai yake da kitabin maknun, daidai yake da lauhin mahfuz, shine lauhin mahfuz dai. Sai Allah ya ce bi aidi safara, wanda yake hannun jakadun Allah. Jakadun Allah su ne mala'iku, su ne dai mudahharuna a can. Sannan abin da yake daɗa nuna cewa ba da mutane ake ba, shi mutum shi yake wa kansa tsarki, amma shi mala'ika Allah ne ya masa tsarki. Akwai bambanci a larabci da mutahhir da kuma mudahhar. La yamassuhu illa almutahharuna, mutahharuna ala wazni mufa'aluna ismul maf'ul ne, amma mutahhiruna ko mutatahhiruna ala wazni mufa'iluna ko mutafa'iluna, shi wannan ismul fa'il ne. Shi ɗan adam in yayi fitsari shi yake wa kansa tsarki, in yayi kashi shi yake wa kansa tsarki, in yayi datti shi yake wa kansa wanka. Amma shi mala'ika Allah ne ya masa wannan, ta yadda Allah ya sa shi mala'ika baya cin abinci, bare yayi fitsari, bare yayi kashi, bare ya je yayi tsarki, baya bacci, baya sabo. To wannan tsarkin Allah ne ya masa, da haka shi mudahhar ne, shi ko ɗan adam mudahhir ne ko mutadahhir ne. Shi yasa a wata ayar Allah ya ce inna Allah yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin, kaga ƴan adam ake nufi, amma su kuma mala'iku mudahharuna, wanda aka yi wa tsarki. So da haka kwata kwata ayar ma ba tana magana ba ne akan Qur'ani, kuma ba tana magana ba ne akan mutane. Idan mutum yana so ya ga wannan ya koma cikin muwadda ta Imam Malik. Imam Malik yayi magana akan ayoyin, ya haɗa su, ya ce kwata kwata abin da ake yi na a ɗauko ayar la yamassu illal mutahharuna a ɗora ta akan Qur'ani kuma ai magana akan masu haila, ya ce kwata kwata ma ba haka ba ne. Sannan shi mutum ɗan adam musulmi, ko yana jinin haila ko yana da janaba ko yayi fitsari ko yayi kashi bai wanke ba, ba a ce da shi najasa, domin kishiyar mai tsarki shine najasa. To shi ɗan adam in dai musulmi ne mai tsarki ne, ko yana da janaba ko yana da haila ko ma me, idan ka ce masa mara tsarki ma'ana najasa kenan, to ka mai da shi kafiri. Domin shi kafiri ko bai yi kashi ba najasa ne, ko bai da janaba najasa ne, saboda mummunan aƙidarsa ta shirka da kuma cewa Allah yana da ɗa. Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu innamal mushrikuna najasun, ya ku waɗanda suka yi imani kaɗai mushrikai su ne najasa. Shi yasa a hadisin Bukhari da Muslim wata rana Abu Huraira sun haɗu da Annabi yana da janaba, sai janye sai je ya wanka. Da ya dawo sai Annabi ya ce ina kake, na yi ta neman ka baka nan. Sai ya ce inni kuntu junub wa ana ala ghairi tahara fakaritu an ujalisak, ko inni kuntu junub fakaritu an ujalisaka wa ana ala ghairi tahara, ina da janaba ne sai ban na ga bai dace in zauna da kai ba alhalin bani da tsarki. Sai manzo Allah ya ce subhanallahi innal mu'mina la yanjus, a wata ruwaya innal muslima la yanjus, shi musulmi ba a ce masa najasa, kafiri shine najasa. To da haka idan ka ce la yamassu illal mutahharuna, ba mai taɓa Qur'ani sai masu tsarki, ka ce masu tsarki a nan ana nufin macen da bata haila ko namijin da bai da janaba, kenan ka nuna kamar idan mace tana haila ba mai tsarki bace, najasa ce. In mutum yana da janaba kenan ba mai tsarki ba ne, mai najasa ne. To kaga wannan kuma babban magana ce, Allah ya kiyaye.
Salam na minti 7 mu dasa aya. Salamu alaikum kwala, sunan ka daga nake kira.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Suna Ahmad, na kira daga yanzu Jamus.
To Malam Ahmad daga Jamus. Sheikh na jin kala.
Masha Allah, da farko Malam Muhammad, muna godiya ƙwarai, Allah kuma ya saka da alkhairi.
Amin.
Allah ya ƙara wa Isha FM ɗaukaka.
Amin.
Ganin cewa ana kawo na manya-manyan malumman mu a lokacin da kake tare da Sheikh Abdullahi Zakariya daga Bauchi. Ban sani ba ko Sheikh na tunawa.
Lallai na manta, ban ji maganar ba da farko.
Eh, na ce da farko dai na ce mana ni ma ina daga cikin masoyanka, ina son ka saboda Allah.
To na gode, kai ma Allah ya ƙaunace ka dan zatinsa.
Mai yawa.
Amin.
Abin da na ce ƙarshe, na ce kwanakin baya na jin mu da kai da Sheikh Abdullahi Zakariya na Bauchi.
Eh, haka.
Har ya dan bani tattauna.
Mun gaisa ƙwarai ƙwarai, na tuna na je Misau bayan sallah da kwana 2, kuma mun haɗu a can ƙwarai, mun yi magana da kai tabbas.
A ina so ku dan muna tabarai ne akan abin da ya danganci wato ikhlasi da ainihin riya. Shi ne tambaya na farko. Na biyu kuma tambaya na shi ne a batun wato riya, idan mutum ya yi aiki, wala Allah ya yi wani aikin da yake ganin koriya ne ya ɓata shi, shin idan ya shiga aiki mutum ya roki gafarar Allah, shin akan iya a maido mai aikin shi ko shi ke nan kawai har ya shiga komi ya lalace kenan har abada? Shi ne ainihin tambaya na.
To da
Gabanin
Na'am Malam Muhammad.
Gabanin shi ka amsa masa, lokacin mu ya riga yayi, mun kulle phone lines kamar yadda muka kulle. Akwai wasu tambaya za a haɗa duka jumla ba shi ya bayani kansu duka, shikenan shi mu dasa aya insha Allah. Wani bawa Allah mai suna Isa Khalid ya ce ya halarta namiji kawai ɗaya ya yi imamci da mata, mata ke bayansa, mata ne kawai, ba wani namiji, shi kawai ne ya halarta. Shi yasa dangane da wannan shi mu baka dama ka amsa mishi, ka amsa wani shi kuma dan wanga, shi kenan shi mu duba mu dasa aya.
To da farko game da mai magana akan ikhlasi da riya, aikin Allah dan wani Allah ya gani shi ake kira da riya. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa, yura'unan nasa, suna yin abu dan mutane su gani, allazina hum yura'un, su ne waɗanda suke yin riya dan abu gani. To da haka malamai suka ce yin aikin Allah dan wani Allah ya gani ba wai dan Allah ba, to wannan shine riya. To kishiya haka kuma shine ikhlas, aikin Allah dan Allah ya gani, to wannan shi ake kira da suna ikhlasi. To sannan shi aiki iri biyu ne, akwai ibada mutawasila, akwai ibada mujazza'a. Ibada mutawasila aikin da farkonsa yana da alaƙa da tsakiyarsa, yana da alaƙa da ƙarshensa. Malamai suka ce wannan aikin idan aka yi riya a cikinsa to dukkaninsa ya lalace. Suka ce kamar sallah, mutum a farkon sallah ya riya, ko a tsakiyar sallah ya riya, ko a ƙarshen sallah ya riya, to duk sallar ta ɓaci. Amma akwai aikin da kowanne zaman kansa yake, yana da kaso-kaso daban-daban. To suka ce wannan idan mutum ya riya a wani kason bai yi a wani kason ba, to iya kason da ya riyan iya shi kaɗai riyan ta ɓata, sauran riyan ba ta ɓata ba. To sannan sai magana akan tuba, idan mutum ya tuba daga riya, shin aikinsa yana dawowa? Eh, aikinsa yana dawowa. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a ayoyin suratul Furqani, kamar yadda Allah ya ce wallazina la yad'una ma Allah ilahan akhar wa la yaqtuluna an-nafsa allati harama Allah illa bil haqqi wa la yaznun wa man yaf'al dhalika yalqa asama yudha'af lahu al-'adhabu yawm al-qiyamati wa yakhludu fihi muhana. Sai ce illa man taba wa amana wa amila amalan salihan, sai ce fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahima wa man taba wa amila salihan fa innahu yatubu ila Allahi mataba. Duk aikin da mutum yayi koma wanne iri ne, in dai ya tuba kafin ya mutu, to dukkanin kyawawan ayyukansa za su dawo masa. Yanzu hatta ridda, mutum yayi ridda, wanda kaga ridda ta furiya, Ya bar musulunci. To amma bai mutu ba sai ya tuba ya sake dawowa musulunci, to duk ayyukansa da ya yi riddan da suka ɓaci, to yanzu sun sake dawowa. Domin Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa man yartadid minkum an dinihi, sai ya ce fa yamut wa huwa kafir, to shine fa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah wa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Wanda ya ridda in ya mutu bai dawo ba, to shine aikinsa ya ɓaci. Da haka malamai suka ce da mutum zai yi ridda daga baya kuma sai ya tuba ya sake dawowa musulunci, to ayyukansa kyawawa tun da ya yi a baya kan ya riddan duk sun dawo. Balma waɗanda ya yi munanan bayan ya yi riddan, to su ma Allah zai canja su ma ya sake mayan masa da su kyawawa. Domin sharaɗin kafin aiki ya lalace sai fa ya mutu wa huwa kafirun ta tabbata, sai ya mutu yana kafiri bai dawo ba, to shine fa ulaika habitat a'maluhum, wannan aikinsa ya ɓaci tunda ya mutu bai tuba ba. Amma in dai zaka tuba kafin ka mutu, to lalataccen aikin ka ma Allah zai musanya maka shi ya zama mai kyau, mai kyan kuma Allah zai dawo maka da kayanka. To wannan shine. To sannan sai magana ta biyu, shi kuma ta wanda yake magana akan menene ma Malam Muhammad? Tambayar ka ta tambaya na biyu.
Ba sallah imamci.
Yau mutumin da ya yi limanci ga mata, wannan ya halatta, yana daga cikin ayyukan sahabbai. Ubayyu ɗan Ka'ab ya taɓa yi wa mata limanci, dukkaninsu mata ne, shi kaɗai ne namiji. Kuma annabi ya tambaye shi ya gaya masa cewa ga inda ya sallah mata yi wa limanci, kuma annabi sun sallama bai ce ya sake sallah ba, ya tabbatar da shi akan haka. Hadisin yana nan a babin limanci in ban manta ba cikin littafin Subulus Salam sharhin Bulugul Maram. Asar ɗin Ubayyu ɗan Ka'ab da ya yi wa mata duka limanci. Da haka wannan babu laifi. Sannan Nana Aisha tana da bawanta wanda yake bawa ne ma, amma takan sa shi yayi mata limanci da ita da sauran mata a sallar asham ko qiyamul laili cikin azumi. Wanda malamai suke cewa wannan ya nuna falalar bawa a wajen limanci sama da mace ma ƴa. Duk da shi bawa ne, sannan kuma bai haddace Qur'ani ba, ita kuma Aisha ƴa ce da ita da sauran wanda suke tare da ita, kuma da yawansu sun haddace Qur'ani, amma duk da haka an gabatar da shi a kansu. Saboda shi mazantaka, mutum ya zama namiji, to wannan yana daga cikin falalar da take sa ya yi limanci, saɓanin mace. Ko da a ce tana da wasu falalolin, kasantuwarta mace baya ba ta dama kuma ta jagoranci maza sallah, musamman waɗanda ba muharramanta ba.
Na'am, Shek, lokacin mu ya riga yayi. Na lokacin mu ya riga yayi. Dangane da ba sallan matan, mata kawai za su yi sallah, ya za su yi shi?
Idan su ne ijunansu kawai.
Wani Imam ta ce gaba, Imam ta ce gaba gaba.
A'a. Yawwa, idan mata ne za su yi sallah ijunansu kuma da limamiya mace, to ba ta shiga gabansu, tana tsayawa a tsakiyar sahun gaba ne. Yawa, amma in namiji ne zai yi wa mata sallah, to shi zai shiga gaba ne. Ko zai yi wa maza ƴan uwansa sallah, zai shiga gaba ne. Ko zai yi wa maza da mata sallah, duk zai shiga gaba ne.
Za su yi sallah, Za su yi sallar isha, sautin ta ko bai fito?
Eh, ta ɓangaren karatu a bayyane duk babu bambanci tsakanin namiji da mace. Haka ta wajen sujada da ruku'u da tsayuwa da haɗa sahu da komai duk ba bambanci. A inda aka samu bambanci kawai a wajen tsayuwar liman ne, in mace ce tana sahun gaba a tsakiya, in namiji ne yana gaba. Amma duk sauran ayyukan sallah da na mata da na maza duk ɗaya ne. Domin umarnin annabi na sallu kama ra'aytumuni usalli, wannan ya shafi maza ya shafi mata. Da kuma faɗin Allah wala tajhar bi salatika wala tukhafit biha wabtagi bayna zalika sabila, kaga wannan ma ya shafi maza ya shafi mata.
Shek, muna godiya, Allah saka da alkhairi. Masu bibiya, masu kallon mu kan sai jama'a kuna kira, amma lokacin ya ga yayi har da minti 1 ya hau. Shi yasa insha Allah zama na gaba, kamar yadda malam ya ce, Duriya shi ne littafin farko da kuma Jawahirul Ma'ani ala tul kan sai malam ya zo duka biyu su za yi minti 30 minti 30 kowane littafi. Sa wanda ke da shi ya kakkafe shi, ya share shi, ya aje, wanda kuma bai da shi, insha Allah za mu yi ƙoƙarin samun PDF littafi guda biyu duka mu shimfiɗa shi kan screen yanda malam na karantawa mu duka muna gani yanda abin ke tafiya, domin hujjanka ta ƙwace ka.
Ba kame kame nan. Shi gabanin mu bar ka wuce, muna ce Allah ya saka maka da aljanna.
Amin.
Allah ya biya ka.
Amin.
Allah ya sa, Allah ya kara ikhlasi.
Amin.
Gabanin ka wuce, ka ba mu nasiha ka kalma ko kalmatai shi musallame juna.
To da farko ƴan uwa, kamar yadda muka faɗa tun a farko, lallai mu dage wajen neman gaskiya da neman shiriya a wajen Allah ta hanyar bibiyar abin da yake na addinin mu daki-daki ta hanyar karatu. Kada mu taƙaita kawai da sauraro. Lallai mu rinƙa bin karatuttuka, mu zama masu neman ilimi, mu zama ɗaliban ilimi. Sannan uwa uba mu ta roƙon Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisantata. Annabawa kullum addu'ar su rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana. Manzo Allah da kansa kullum yana addu'a Allahumma hadini fi man hadaita, Allah ka shiryar da ni. Kuma manzo Allah yana yin addu'a idan zai buɗe sallar dare, yakan ce rabba jibra'ila wa mika'ila wa israfila fatira samawati wal ardi alimal ghaibi wash shahada anta tahkumu baina ibadika fima kanu fihi yakhtalifun ihdini lima ikhtalafa fihi min al haqqi bi iznik. To da haka in dai mutum yana neman gaskiya da gaske, kuma kowaye kai, kar ka rinka jin cewa kai yanzu ka riga ka gama, kai ka shiryu. A'a, kai dai ka nemi shiriya a wajen Allah. Shine abin da kullum muke faɗa a cikin karatun Fatiha, ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim. To duk mutumin da yake neman shiriya ko akan kuskure yake, Allah ba zai kashe shi ba sai ya nuna masa daidai. Sai dai in bai da rabon karɓan gaskiya kuma ya zama bai karɓa ba, amma shi Allah a ƙa'idarsa in dai kana neman gaskiya da gaske to sai ya nuna maka ita, kuma zai datar da kai, amma ya rage maka kabi ko kakkabi. To da haka ya ƴan uwa, lokacin duk da ake magana ta addini ta neman gaskiya, mu cire son zuciya, mu tsaya mu kalli Allah, mu kalli gaskiya, mu kalli makomarmu. Kada mu ce ai mu mun gada, kada mu ce ai yo malam wani ai ba zai zama akan bata ba. Ba wani malam wani da Allah ya turo mana in ba annabi ba. Shi kadai ne Allah ya tsare shi, ya ce kuma shi akan shiriya yake, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim da sauransu. Zaka kowane malami da kake tsammani zai iya samun kuskure, zai iya yin daidai. To kai abin da Allah ya wajabta maka shine ka bi daidai ba ka bi kuskure ba. Kuma kai ka bi gaskiya shine tsiranka. Zai iya yiwa malam wane ya kuskure wa gaskiya, amma shi Allah in ya ga dama sai ya ji kansa. Shi kuma in tayu shi bai samu bayani na gaskiya ba ne, iya abin da ya samu kenan ya bi, to sai Allah ya masa uzuri. Amma kai kuwa gaskiyar ta zo maka ka bi, to kaga wannan fa akwai matsala. Da haka da ya ƴan uwa masu albarka, mu zamo masu son gaskiya, mu zamo masu ƙoƙarin bin gaskiya, mu zamo masu kyautata harshe wajen kiran mutane zuwa ga gaskiya. Magabatanmu waɗanda suka yi kuskure, kada mu ce za mu bi su akan kuskure, mu roƙa musu shiriya da gafarar Allah. Mu kuma gaskiya in ta bayyana gare mu, mu bi ta. Wannan shine abin da zai kai mu ga tsira, kuma shi zai kai mu ga gaci. Allah ya sa mu dace.
Shek, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Nan muke ce a huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, Malam Muhammad.